Ni ne baristan maroka na ƙasa da ƙasa, wanda kamar da ɗan jarida kake min tambaya, mutane da dama suna zuwa suna tsare ni a bambancin kalmomi da suke ji a sauran wasu maroka, har suna zuwa da littafi da biro akan kalmomi da nake jefa Hausa. To ni Hausa gado na ce, an haife ni a Magurci, na tashi a Magurci. Daga baya na shi musulunci, na san meye musulunci, nake zaune akan musulunci. Ka san ko duk Hausa ana samun ta gurin ba maguje ne. A history ne a gado na, ba kotun duniya da zan shiga alkali ka da ni a magana ko a binkishe, sai dai na ga daman shari'ar da ake in ka da ita da kankin kaina, amma dai ba kwakwalwar alkali ko zari ido ko wani kamannin yau da kullum isa in aje kes ɗin da ake da ni ba.
Ka yi gadon roƙo ne?
Ni ban yi gadon roƙo ba. Dangin uwata da dangin ubana an wayi gari akan salon wani mutum ana ce mai Alai Shehu a Jilo Dan Guziri. Tun ina firamare, lokacin na ƙarami, yana waƙa, ya je nan ya je nan, a je a ɗauko kasan kasan na waƙa. In aka zo aka latsa, ina jin waƙoƙin, haka nake koyan waƙa, nake baiti. Shine aka sa min Ajilo. Kuma Ajilan nan yayye na a gidan ubana aka sa min Ajilo kamar da wasa, dan an je ina waƙe waƙen Ajilo. Sallar na shigo harkar roƙo kenan. Na yi zamanin waƙan ma ina biyayya ga waƙa, ban da taɓa haɗa group ɗin kaina ba, har matsayi ya kai ga haka drama ta shigo al'amarin roƙo na ɓangaren waƙa ya taɓarɓare, lalace, sai dai ya koma dai roƙon baki da wasu abubuwa na mahimmancin haka.
Magana sauran kalaman ko roƙo ko kuma wasu kalmomi sun bambanta na gidan dambe, saboda na gidan dambe kalamai ne da suke da alaƙa da jarumtaka. Yaushe ka fara alaƙa da gidan dambe, ko kuma a'a da ka zo gidan dambe ka tsaya kalakanci harkar dambe ka gane cewa kalmomin maza daban suke da kuma wanda za ka yi wa sarakuna daban?
Dambe, ɓangaren hurumin dambe, tuna ka ne ma haka zan baka history dambe. Lokacin na matashi na, ban wuce shekara 13 ba, bani mantawa. Musa Ibrahim Dan Gulbi a local government din Morogo local government, an ɗauko shi ana dambe, shine mawaƙin dambe, yana kama hannuna in na zo kwar gidan shiga ana koran mu, amma da mai waƙar ya zo zai kama hannuna ya shigar da ni gidan. Ba ni manta, ban wuce shekara 13 ba a lokacin nake shiga, nake ganin yan dambe ɗirka ɗirka, kowanne da gajeren wando kuma da igiyoyi a hannu da jakunkuna, ana tuɓe ana buga dambe, ana dukan juna, ana abu na na ji harkar ta shiga mun jiki, ta shiga mun rayuwa. Mahaifina, Allah ji kai da gafara, da ya kwarkwance mallawan dan ni rayuwa ta, wallahi na ɗauka harkar dambe zan dambe, kuma harkar dambe zan yi, kuma a dambe zan tafi da rayuwa na. Sai Allah ya kasance baba na ya dinga shiga ya dinga fita, ya gane ina yawo da tsummokara da tsamma, yana ce min me wannan nake yi? Na ce ina zuwa gidan dambe ne, dambe ne yake. Sai nuna alama kamar baya so in dambe. Allah da cikin iko da yake ina da rabo a harkar damban, shi na zo Allah ya saka ni hudda da yan dambe shekarar shekaru tun na taso, akalla na kai kamar shekara 37 ina harkar hudda da yan dambe.